Mai sauraro, Assalamu alaikum. Baƙon Lamari kashi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Hira ta ɓalle a tsakaninsu wanda mafi yawansa akan yadda karatunsu zai tafi ne. Duk da suna da bambanci a courses, amma sun ba wa junansu ƙwarin gwiwa akan mai da hankali kan karatu, tare da tsaida shawarar zama aminan juna. Wannan duk dabarar Ayusha ce a ƙoƙarinta na son gano wace ce Maryama da kuma mazauninta. Ƙarfe 4:30 Maryama ta iso gida a guje. Wanka ta yi ta nufi kicin, simple girki ta yi, ta dawo ta zube saman cushion. Tana hasko fuskar Rukayya wanda ya kasa ɓace mata. Ina ji a jikina mu ɗin ‘yan uwan juna ne. To ta ina muka haɗu? Shin cikin dangin Baffa ta fito ko na mahaifiyata? Motsawa ta yi dafa da goshinta. Ita kuma Ayusha, me yasa da na ganta a zahiri na ji haushin haɗuwar? Tsaki ta ja mai sauti. Ta lumshe idanunta, tana ba wa zuciyarta shawara mai ɓullewa akan zama da mutane lafiya. Ganin ya shigo bata motsa ba yasa ya tako a hankali. Ya sunkuyo da fuskarsa dab da nata. Hucinsa yasa ta yunƙura ya maida ta, tare da kife fuskarsa saman jikinta. Yana kallon cikin idanunta, inda ya hango tarin damuwa a cikinsu. Me damuwar matar Hamma? Motsa baki ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ɗago ta yayi ta zauna ya kamo cheeks nata ya riƙe cikin tafin hannayensa. Ki min magana Maryama, ba na son shirin nan naki domin dafi ne ga zuciyata. Murmushin dole ta ƙirƙiro ta ɗora hannayenta saman nashi ta ce, ba fa komi Hamma, kawai gajiya ce, wanda zuwa nan da anjima zan ware. Kin tabbata hakan ne? Eh. Ok, to ya school da sabbin ƙawaye amma masu kirki wanda za su riƙa baki shawara na gari ta yarda za ki mallake ni da halayya managarta. Dariya ta sanya ya rungume ta, dama walwalanta yake muradin gani. Mu je ka yi wanka, lokacin sallan magrib ya gabato. Duk yadda ta so zillewa kada ya ɓata mata kwalliya, amma sai da ya aikata hakan. Dole ta canza sabon wanka suka fito yana ta tsokanar ta. Banza ta yi da shi don in har ta biye masa ba damuwarsa ba ne ya kuma ɗora mata nauyinsa. Suna kwance cikin shirin bacci. Maryama ke bashi labarin haɗuwarta da Rukayya da abin da take hasashe a tsakaninsu. Yana jin haka ya gano ɗiyar Alhaji Saifuddin ce wanda ya taɓa bata labarinta. Ita ce yarinyar da na faɗa miki kuna kama. Ita ce wadda matar nan ta kwanaki ta taɓa kiranki da sunarta. Da fatan kin tuno lokacin. Ai ko an yi haka Hamma. Sam na sha'afa. Sai fa yanzun nan da ka tuno min. Kin samu twins friend kenan. Kusan haka, amma dai takwarar little ɗinka ce. Ƙawata wadda muka haɗu a Facebook sai ga shi yau mun ga juna a zahirance a cikin school. Kuma abin mamaki hatta course ɗinmu iri ɗaya ne. A lallai ki ce kin samu aminiyar yin karatu. Ai na ga ba wani son course ɗin take yi ba, wai zaɓinta ta zamo barista. Sai ummunta ta canza mata, saboda yayinta yana da burin ta zamo masaniya akan addini. Shafo sumar ta yi yana jan numfashi, sakamakon wani tunani da ya zo ransa, amma tunawa da yi ba yarda za a yi a barta zuwa karatu Kano. Sai ya kau da tunanin ta hanyar tura kansa jikin Maryama yana shaƙan ƙamshinta wanda ya kame jikinta. Ki ce ita ce cikakkiyar twins friend naki ta haƙiƙa tunda hatta burinku ya zamo iri ɗaya. Hamma kenan. Ikon Allah ne kawai ya nufi hakan. Shiru yayi tare da kulle idanuwansa. Yatsunsa ta tura cikin sumar kansa ta soma shafawa a hankali. A haka barci ya ɗauke su cike da ƙaunar juna. Ruki, sai mun iya takunmu saboda kin ga da alama sun san juna da Bili. Kada ta gano binciken da muke yi a kanta ta sanar da ita mu kasa gano bakin zaren. Dan da alama hasashenmu zai tabbata. Ni ma na yi wannan tunanin, yanzu abin da za mu yi shine mu so mu tambayar Bilkisu labarinta cikin siyasa ba tare da ta gano manufarmu ba. Kuma ko da wasa kada mu yi saurin sanar da Ami gudun kwaɓewar lamarin. Good da ya ƙanwata. A'a ɗiyarki dai. Dariya ta sanya tare da shigewa toilet. Suna cikin dinner a ɗakin su, Ayusha ta dubi Bilkisu ta ce, Sister, wai ni ko a ina kuka san juna da Maryama da na ga kun yi mugun sabo? Tun daga JS1 muke tare har zuwa kammala secondary. Wata rana kwatsam muka samu labarin sun bar garin inda ba mu sake jin labarin su ba. Har sai ranar da yayanta ya zo amsar result suka haɗu da Laila har suka yi musayar numbers. Sai kuma yanzu muka sake haɗuwa a jami'a. Kin san gidansu kenan.
Ta dai bani address ɗinta ɗazun, amma ita ɗin fa matar aure ce. Ashe duk tsawon shekarun da muka kwashe a tare tana da aure. Ita ma bata sani ba sai ranar da za su bar garin Kura sakamakon yaron gidan da suke ya nemi yi mata fyaɗe. Inna lillahi, amma ta tsallake rijiya da baya. Wayyo, har ta bani tausayi. Yar gatan hammanta ne, domin yana ji da ita fiye da tunaninku. Komi take so sai ya yi mata ba tare da gazawa ba. Ta more kam, Allah ya sa haka yaya Abu zai min. Amin. Bilkisu ta amsa yayin da Rukayya ta zabga mata harara. To a ina iyayensu suke? Ko su ma a can Kuran suke? Nan fa ɗaya wallahi ba wanda ya taɓa ganin mahaifansu na zahiri. Amma dai su ɗin mutanen kirki ne, masu kyawun mu'amala da kowa, ga su da farin jini, musamman yayinta, ko in ce mijinta. Lalle ki ce mun yi dacen samun ƙawa ta gari. Tabbas Sister Ruki, lalle za ku ji daɗin hulɗa da Maryama. Da suka zo kwanciya, Ayusha da Rukayya labarin da Bilkisu ta ba su na Maryama suke ta nazari a kai, wanda suka soma tabbatarwa ita ɗin jininsu ce. Maryama duk in ta idar da azkar ɗin safe za ta kira Ummi ta gaishe da ita, daga haka za ta kashe wayarta, sai bayan wani lokaci za ta kunna. Ummi tun tana jin tsoron lamarin har ta saba, domin har ta yi marking ɗin lokacin da Maryama ke kiranta. Ko mai za ta yi sai ta jira ta amsa kiran sun gaisa sannan ta aiwatar da shi. Sosai ta yi mugun sabo da ɗiyarta Maryama a cikin kwanaki 5 da soma gaisawarsu, wanda hatta da Abba, su Salima da Khalifa sun san haka. Hakanan Ummi take jin nishaɗi duk in ta tuno ta, sannan kullum sai ta kira namba Abu Sufyan amma ba ta zuwa. Maryama da Ayusha sun fito lecture misalin ƙarfe 12 na rana. Nan da 2 hours za su shiga wani. Maryama ta dubi Ayusha ta ce, "Zan wuce gida insha Allah, nan da kafin a shiga aji zan dawo." "Why? Ba za ki zauna mu yi karatu ba? In ya so sai ki tafi gida kai tsaye, tunda darasi ɗaya ya rage mana, nan da 3:30 za mu kammala." "Barci nake ji, ina son in yi koda 1 hour ne." "Anya ɗaya ko tsaraba kika ɗebo mana?" Dariya ta yi cikin shafo fuskanta ta ce, "Babu komai. Ina ma period ne, shi yasa nake jin kasala har da ciwon kai. Burina kawai na kwanta." "Ayya, sannu, to mu je in sauke ki." Ba musu suka jera zuwa motar Ayusha. Cikin hira suka isa gidan wanda ba shi da nisa da BUK. Duk yadda Ayusha ta so kin shiga gidan, sai da Maryama ta janyo ta ciki. Ta yi fakin suka jera zuwa falo. Tsarin gidan ya burge Ayusha matuƙa, inda ta yi ta yaba tsaftar Maryama saboda ganin gidan tsaf-tsaf. Sai ƙanshin turare ke tashi tamkar gidan Kanuri. A falo ta barta ta shiga kicin. Noodles ta dafa musu tare da dafaffen kwai suka ci tare da korawa da sanyayyar zoɓo drink. Domin mutumin Abu Sufyan ne, shi yasa ya saya musu ƙaramin firij. A nan saman rug Maryama ta kwanta suna hira har barci ya yi gaba da ita. A handout Ayusha ta shiro tana dubawa lokaci zuwa lokaci. Tana duban Maryama wacce da alama barcin yana yi mata daɗi. Wayar Maryama ce ta soma ringing, "My heartbeat" sunar da ya bayyana kenan saman screen ɗin. Tsirawa wayar idanu ta yi cikin faɗuwar gaba tana kallo ya tsinke. Wani kiran ya kuma shigowa, dab da zai tsinke ta ɗauka. "Matar Hamma, amincin Allah ya tabbata a gare ki." Jikinta ne ya ɗauki rawa wanda bata san dalilin faruwarsa ba. "Oh, alfaharin Hamma, mulkin ya motsa kenan? Ko kuwa duk zafin karatu ne yake son maida min da mata kurma?" "Afuwan yallaɓai, tana barci ne, amma da ta tashi zan sanar da ita." "Oh, Sharifat ce?" "Eh, bye." Ya datse kiran cikin wani yanayi. Dafe chest nasa yayi, jin bugunsa ya canza. Limshe idanunta Ayusha ta yi cike da jin amon muryarsa har cikin brain nata. "Ai na san wannan voice ɗin," ta ambaci hakan cikin ranta. Kin yi dacen miji mai son ki, Maryama. Allah ni ma ya haɗa ni da yaya Abu ya nuna min ƙauna mai nagarta fiye da haka. Ganin ƙarfe 1:30 yayi, sai Ayusha ta fita waje. Ta yi alwala a famfo ta gabatar da sallah. Tana idarwa Maryama na farkawa, a hanzarce ta yi wanka suka fice. A saman hanya Ayusha ke sanar da ita kiran wayar da Abu Sufyan ya yi tana barci. Cikin jinjina kai ta soma dialing namban mijinta, a hankali suke hiransu ta mata da miji har sai da suka shigo makaranta sannan suka yi sallama. Soyayya da daɗi in har kai dacen haɗuwa da masoyin ruhinka. Limshe idanu Maryama ta yi ba tare da ta ce komi ba. "Mijinki na son ki, ki riƙe shi da kyau. Ki hana dukan wata ɗiya mace raɓarsa ta hanyar ladabi da biyayya gami da tattalinsa. Saboda 'yan matan yanzu wasu ba kunya suka cika ba, kalilan ɗinsu masu natsuwa, burinsu su raba mace da mijinta ko ba ta hanyar aure ba. Don haka ki kula sosai da shi fiye da kanki.
Sister A, baki da dama wato in hana wata raɓarsa. Eh wallahi, dan ni kan in har na haɗu da mahaɗin ruhina ba zan bar kowa ta raɓar min shi ba, ko da kuwa da aure take son shi, ba ma da iskan cewa ba. Au ba ma ki haɗu da mahaɗin ba kenan? Eh, amma ina ji a jikina mun kusa haɗuwa da juna. Fata na dai Allah ya sa ba shi da wata mata, kuma ya sa mafarkaina a kansa su zamo ba daidai ba. To amin sarauniyar kishi. Dariya ta saki tana kai wa steering duka. Ko da suka tashi, ita ta maida Maryama gida yayin da Rukayya da Bilkisu za su dawo tare. Dan lokacin tashin su ɗaya zai zamo. Amma yau na ga wacce ta fi ni kishi. Ita ba ma ta haɗu da mijin auren ba, amma kishinsa take yi. Ikon Allah, ita ko wace ce haka? Ƙawata ce wacce ta ɗaga waya ta ɗazun sadda nake barci. Au dama ba Sharifat ba ce? Eh. To Allah ya kawo mata sauƙi domin namiji mijin mace huɗu ne. Haka ne, amma ban da nawa mijin, dan shi mijin mace ɗaya ce, Maryama ɗiyar Baffa, matar Abu Sufyan. Fisgo ta yayi ta faɗa jikinsa ya matse ta gam, ya kawa kunnenta cizo cikin wani salo, ƙara ta saki tare da dariya. Kin san Allah, ba dan yau kina cikin ibada ba, tabbas da sai kin raina kanki domin aikin mata huɗu zaki yi shi a lokaci ɗaya. Kaina ko gode, Allah ya sa hakan. Cik nata ya sakarwa cizo mai zafi. Wannan karan ihu ta ƙwalla ya kulle bakin da nashi. Sai da ya gaji da kanshi sannan ya cire. Shafo lips nata ta yi da harshenta cikin kwaɓe fuska ta ce, "Hamma Allah wata rana ka iya cin zali." Oya, to kira mana gashi. Ya turo mata baki, ta ko miƙo nata tamkar za ta kama, sai ta sakar masa cizo. Ya ƙwalla mata ihu, ta yunƙura za ta tsere, ya taɗiyo ta ta faɗi. Wayyo Hamma, na tuba, ba zan sake ba. Dan Allah ka yi haƙuri, ka gama ba ni da lafiya. Marata tamkar za ta fashe, ga legs ɗina su ma duk ciwo suke yi min. Haba yarinya, na gama gano wayonki. Ya ƙarasa maganar cikin tura hannunsa cikin rigarta. Rintsa idanu ta yi domin ba ta son in tana period yana yi mata wasa da boobs saboda zafi suke yi mata. Please Hamma na, ka bari, Allah da zafi. Cikin ture masa hannu ta yi maganar. Iye kamar bai ji mai za ta ce ba. Zan yi ma kuka Allah in baka daina ba. Kukan soyayya da daɗi yake. Oya do it. Ganin ba zai bari ba sai ta kife rubda ciki. Kwanta ya yi saman bayanta ya sakar mata nauyin shi. Numfashi ta soma ja, ya yi saurin ɗaga ta ya juyo da ita. Ta langaɓe tamkar ta suma, salati ya kwaɗa da ƙarfi yana jijjiga ta, cikin ruɗewa yake cewa, "Please Maryama, kada ki yi min haka, wallahi wasa nake yi miki. Ki tashi, na haƙura. Ke kaɗai nake so bayan Ummi da Abba." Dariya ta ƙyalƙyale da shi, ta rungume shi, ta raɗa mishi. "Yanzu ka yarda mijin mace ɗaya kake ko?" Shiru ya yi mata yana saita bugun zuciyarsa saboda a zahiri ya tsorata san bai kawo wasa take yi ba. Tunaninsa tafiya za ta yi ta bar shi. Jarumin maza yau ya tsorata. Ta kuma raɗa mishi. Matse ta yi sai da ta saki ƙara. Ya sassauta riƙon ya ce, "Don Allah kada ki ƙara yi min irin wannan wasan mai barazana da ɗauke min numfashi." "Afuwan Hammana, insha Allah ba zan sake ba." Forehead nata ya kai wa sumba, ita kuma ta tura hannunta cikin sumar kansa. Ya yi ƙasa da voice ya furta, "Ina ƙaunar matata fiye da kima. Ni ma ina ƙaunar mijina har cikin zarar ruhina." Ƙanƙama juna suka yi cikin furtawa a tare. "Ruwa da iska ba za mu taɓa rabuwa ba. Allah ya amsa ɗiyoyin Baffa." Yau Asabar, Ammu da ɗiyoyinta sai kai kawo suke yi tsakanin kicin da dining area sakamakon Abi tare da Muhammad da suke tafi. Shi da ya ce zai yi sati ɗaya sai gashi sai da ya yi sati 2 kanan kawai Ayusha ta jiran ta ɓaci. Aikin kawai take yi amma hankalinta na wani wurin. Bayan sun kammala ta shiga wanka ta shirya ta sulale garden ta kira Ummi, wanda hakan ya ɗauke mata hankali. Tana jin sadda su Amir ke kara ɗin murnar isowarsu sai ta gyara zama tana ci gaba da chatting ɗinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Baƙon Lamari. Mrs. Jemun ta wallafa. Sai a kasance da mu gobe domin jin ci gaban labarin.